Amma wanda ba zai yi gaskiya ba a cikin mu'amala, ba wai sai kasuwanci kaɗai ba, a dukkan mu'amala, mutumin da zai riƙe gaskiya, sai kaga kaɗan da ya samu Allah ya sa masa albarka. Amma wanda baya da gaskiya fa, za ka ga yana da yawa amma yana ci baya koshi. Wannan wato dalili ne na cewa Allah ya share albarka a cikin abin da yake yi. Yana daga abin da Allah ya buɗe mana a wannan zamani, dukiya da mutane suke jujjuyawa. Idan mutum ya samu kuɗi yana so ya kasuwanci, ɗan kasuwa kuma yana so ya ci riba. To wannan mu'amala da zai na kuɗinsa ya ƙaru, zai so kuɗi ya zo masa ta kowace hanya in ba wanda ya ji tsoron Allah ya kiyaye ba. To wajibi ne mutum ya kiyaye Allah a cikin saye da sayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mutane suna saye da sayarwa, ya ce, ya ku masu sayar da sayarwa. Suka miƙa wuya suka fuskanci manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa attajirai ran tashin kiyama za a tada su fajirai ne gaba ɗayansu, sai wanda ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokar Allah, ya yi gaskiya a cikin saye da sayarwarsa. Idan gaskiya da kyakkyawar mu'amala ba wajibi ba ne cikin kasuwanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai kira attajirai ya ce da su fajirai ba ran tashin kiyama. Saboda haka wa'annan sahabai wasu suka tambaya Rasulullah, me yasa za a ce attajirai fajirai ne? Ba Allah maɗaukaki ya halatta saye da sayarwa ya haramta riba ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka ne, sai dai kuma su ‘yan kasuwa suna sayarwa suna rantsuwa, suna yin ƙarya, suna magana su faɗi ƙarya. Idan muka tambaya akan cewa me yasa za a shafe albarka a ciki, za a shafe albarka a ciki ne saboda ha'inci da yake faruwa, rashin gaskiya da yake faruwa. Kayanka na da aibu sai ka ɓoye, sai ka ce ai ni ma haka aka sayar min. To ai da aka sayar maka kai ka yadda ka saya, wanda ya zo zai saya bai yadda ka sayar masa mai aibu ba. Dole ka cire. In bakin yadi ne akwai dameji, atamfa ne akwai dameji, ko kuma abinci ne wani wuri ruwa ya taba, dole ka cire ka nuna wa mutane. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya shiga kasuwa, yana wucewa ya ga wato alkama ko shinkafa ta ana ta an tara a cikin kwano ko a cikin kwariya. Annabi ya ga kyawunsa a waje, da ya danna hannunsa a ciki sai ya ji danshi. Ya ce, ya kai mai kaya, me kuma hakan na ji danshi a ciki? Ya ce, ya Rasulallah, ruwan sama ne ya taɓa shi. Sai annabi ya ce, me yasa ba za ka ɗaga inda ruwa ya taɓa ɗin ka fito da shi waje ba, don mutum mai saya ya gani ya yadda kafin ya saya? Ya ce, to ka sani fa, man gashana fa laysa minna, duk wanda ya mana algushi baya tare da mu. Wannan fa mai sayar da abu ne haka. To ya waɗanda suke sayar da abin da ma ya riga ya gama amfani, bal ina masu sayar da abin da dama babu shi. Abu babu shi za a yi cinikin akwai shi. Mutum zai je ya kama filin wani ya yi ciniki, don mai filin yana tun da fili ne ba za ka iya ka tafi da shi gida ba, ba kuma za ka iya kai gadin fili ba. Sai mutum ya je da wani ya ce wannan fili nawa ne, ya sayar masa ya karɓi kuɗi ya yi tafiya. Wanda ya saya sai ya zo ya aje bulo zai yi gini, mai fili ya zo, wannan fili na ne, ina takarda, wancan takarda, sai ka ga jabu ne. Wanda ya sayar masa kuma ya riga tafi, sai a bar mutum da asara. To kaga asarar da za a sa na ƙananan kaya da ake saya ba yi da yawan irin wancan ɗin. To ga wannan ma'ana yi, mutum zai zo ya sayar da gida su kutum, ya ce nashi ne, ya yi tafiyarsa. Ana sayar da ababai da suka lalace iri-iri, magunguna da ba su da amfani da makamantansu. Ko kuma mutum ya ce wallahi ni ma an taya kaza na hana, alhali ba a taya ba. Za ka zo ka ce za ka sai abu, sawa'un dabba ne ko kaya ne ko gida, an bai wa dila ka sayar min, mota ce ka kai wa dila ya sayar maka, ba wanda ya taya fa, sai ya zo ya ce an taya kaza. Ko kuma ya haɗa kai da dila ɗan uwansa ko ɗan kafkaf ɗan uwansa. In an zo ana so suka na so su sa kuɗi sun tattauna, in mai so ya sai ya ce to wannan nawa ne ma wancan mutumin ya taya? Ya ce kaza ya saya, amma bai kawo kuɗin ba. To shikenan, in bai kawo ba nan da lokaci kaza mu za mu sayar. To kai ka ji an taya kaza, sai ka ce ashe abun ma ya kai haka, to a sallama mun yadda aka sayar masa mana. A'a, bari sai in bai zo ba. Kana Allah Allah kai kuma a sallama maka, ashe ba wanda ya taya, ƙarya aka yi. Masu sayar da raguna dibaran su iri-iri, za su taɓa dabba kawai wani yaren su suke kai baka sani ba. Kawai mutum ya zo ya danna yatsa biyu ko yatsa ɗaya, to yana nufin ba ya ɗaura 1,000 ko 2,000 a kai. Wannan ragon fa Alhaji yana da kyau ka saya, wannan kaza, yana taɓawa. To shi mai dabbar yana ganin yadda mai taɓawan yake taɓawa. To in ya taɓa fa, to wannan abun za a ɗaura a kai, sai a sayar maka ka biya bayan ka tafi. Sai ka ga an yi maka. Ni kam har wasu 'yan uwa suka hana ni shiga kasuwa, za a ce malam kai ne gashi ba wannan malam tun da kai ne kaza ne.
Ga wanda ya hana ni ma yana zaune. Ranar na je na shiga na sayi rago, ko rago biyu ne na saya ko uku, akan kowanne akan ko 50,000 da wajen takwas, wani ma 60 na saya. Me zai faru? Da na raka shi ni din ban saya ba, shi zai saya 50, 51, 52. Kaga an buge ni 5,000, 6,000, 7,000. A malam ne fa, malam, malam. To duk wallahi ya ce malam. To da na gane na ce a ba malam ba ne, mai sayan kayanka ne, mu yi ciniki, in ka faɗa in faɗa. Mu muna gani kamar kare mutunci ne, kar ka tsaya kana ja in ja da mutum, kaza ne ka rage ka ƙara. In ya faɗa kana ganin gaskiya yayi. Kamar na taɓa ba da labari yadda aka yi da Sheikh Yusuf Sambo, ya zai sayi agogo, aka ce malam 9,000 ne, amma tun da kai ne ka kawo 5,000. Ya ba da 5,000, ya sa agogo hannunsa, da ya je gidan mai sai ga irin agogonsa ɗin ne ake sayarwa. Ya kira, ya karba, ya duba, ya gwada daidai ne. Ya ce nawa ne? Ya ce malam, bai ce ma malam ba, ya ce 3,000 ne, amma gaskiyarsa 2,500 ne. Ka duba wanda bai san shi ba ya sayar masa 2,500, wanda ya ce malam ya ce 9,000 ne, amma tun da kai ne kawo 5,000. Saboda haka tun da don kai ne, duk wanda ya ce don kai ne, wallahi to ko dai kar ka saya ko kuma ka tsaya ka ja da gaskiyanka kafin ka yi cinikin. To ire-iren wannan da kuma rantsuwa na ƙarya suka shafi albarka cikin kasuwancinmu. Za ga mutum yana ta kasuwanci babu alkhairi, ba riba, jarin yana tafiya a haka, yana ganin yana cin riba wajen zan ce kashin dankali ko dama in ba ya ce maka kashin dankali akwai zalunci a ciki, saboda ƙananan ne a ƙasa, manyan ne a sama. Za a shirya wani abu a kwando, gashi nan dai iri-iri ake, leda a sa shi a cikin ruwan zafi ya lotse, galan na mai a sa a cikin ruwa ya lotse. Ka zo za ka sayi hula, ka ba da kuɗi na zare mai kyawu, a sa zare mara kyawu. Duk wannan mu'amala mu ne muke yi, matanmu ciniki kusan kayan da ka sayo kuma za a sake sayar maka a gida. Don ka yi cefa ne ka kawo, bai kare ba a ce maka ya kare, in ka ba da kuɗin a ɗauki na gidan kuma a dafa. Kaga abin da ka sayo aka sake sayar maka don raina hankali. Duk wannan wai muna so ne mu samu kuɗi. To ba zai yiwu mu samu ba, ko da mun samu, Bahaushe ya ce kuɗin cuta na mai magani ne. Tunda a rashin gaskiya aka samu kuɗin, sai Allah ya ɗora maka cuta kuma ka je ka yi ta sayan magani kana sha. Maimakon haka ka yi gaskiya, wallahi dalilin gaskiyanka sai Allah ya baka lafiya. In mutum ya zo ko da bai sani ba ne, in dan ba da misali irin wannan suna da yawa. Ko da mutum wato baka san shi ba, bai san ka ba, ya zo zai sai kayanka, kai masa gaskiya, yadda ka ci riba gwargwado ka sayar masa. In ya ce yana son wannan ma, a'a wannan ɗin hancin ya kare, a'a wannan ɗin ya rube, a'a wannan ɗin kaza, ka gaya masa gaskiya. In ya ce shi yake so, ka sayar masa a farashinsa. Amma a dole wai za ka yi kuɗi. To yanzu lokacin da kana cikin gyatumarka, me kai aka sa ka samu jikin nan ka yi lafiya har ka fito duniya? Arziki daga Allah ne. Zafin nema ba zai kawo samu ba. Ba zai yi kai kuɗi ba. Za ka ga mutum Allah da ikonsa, wannan a wata yana samun naira 100,000 misali, wannan a wata yana samun 150,000. Sai ka ga wanda yake samun 100,000 ɗin har ya tara kuɗin, har ya yi wani abu mai amfani ga kanshi, mai samun 150,000 ɗin bai yi wa kansa abin da wancan ya yi ba. Me yasa? Allah bai yadda ya yi ba. Ba yawan samun ka ba ne zai sa ka yi kuɗi. In Allah ya ce ka yi ne za ka yi, in bai ce ka yi ba, ba za ka yi ba. Allah ya gyara niyyar mu, Allah ya gyara halayen mu. A wannan zan tunatar da Allah ya sa sakon ya je gare su. Ɗan NAPEP da yanzu aka ba su NAPEP jiya, aka raba musu yau da safe, da masu wanda aka ba su taxi taxi. Mai girma gwamna ya ce ya haɗa mutum huɗu akan NAPEP ɗaya, su biya rabin kuɗin, rabin an bar musu. Mota kuma mutum biyu su biya su ma haka. To lafiyarsu ita ce su yi gaskiya. Da zarar aka samu ɗaya daga cikinsu yana ha'intan sauran, to abin ba zai kyau ba. Ya fita ya je ya aiki, ya samu kuɗi, ya ɗauki wani ɓangare ya ce ga abin da ya samu kenan ya kawo ‘yan uwansa, ko kuma ya ce ya samu kuɗi amma polis ya kama shi ya karbi kaza, ko kuma ya je wani ya buga masa mashin ya ce bai yadda ba a biya shi, sannan kuma ya zo ya ce shi ne ya buga mutumin ya biya. Duk wannan yana faruwa. Wa inna kathiran min al-khulata'i La yabghi ba'dhum ala ba'din illa alladhina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. Kaɗan ne a cikin mutane masu mu'amala waɗanda za su yi wa junansu gaskiya. Amma idan za su yi gaskiya, wallahi sai Allah ya sa musu albarka. Sai kaga sun haɗa yadda za su biya, kuma za su yi wa kansu wani tallafi na Allah ya kaddara masu samu wani wanda za su saya da kansu. Kuma in suka yi gaskiya ɗin, wasu na baya da za a saya musu su ma kaga za su samu cikin sauƙi. Saboda haka ina fatan za a kiyaye, wato a kwatanta gaskiya a cikin wannan mu'amala. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, Allah ya wadata mu, Allah ya ba mu lafiya da kwanciyar hankali. Waɗanda ba su da lafiya muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Mabukatanmu Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi. Shugabanninmu Allah ya datar da su ga abin da zai zama alkhairi ga al'umma da ƙasa. Ƴan uwanmu akwai waɗanda suke buƙatan addu'a, ba a nan kusa suke ba, daga nesa suna neman addu'a, da mu da su gaba ɗaya Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ya riskar da mu ga watan Ramadan. Mu da Ramadan bai kai wata 2 ba. Saboda haka wanda bai shirya ba ya shirya, wanda ake bin sa bashi ya biya bashin tun kafin Ramadan ya zo, wanda kuma zai tanadin sa ya fara tanadin yanzu. Allah ya sa mana albarka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين. اللهم اصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا يا رب العالمين. اللهم قوي ذاكرة تلاميذنا يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.